Shirin mu ji amsar an kawo. Kama da rediyo, a shirin mu ji amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko. Ga lamarin ka an kasa kin aure kuma ai biko. Komai idan ka sa yarda ciki tila zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Bambanci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo, a shirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini, ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari kar jayin ya gure wata rana mun zanga. Kadara ko ko ganganci kai kai can. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shin wai ta yaya da za mu gyara? Za ku ji amsar mu. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo, a shirin mu da amsar an kai da rediyo, kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tension wanda ya dame shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji me ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo, ashirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo, ashirin mu da amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo, ashirin mu ji amsar an kawo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta wato Laraba, wanda ta bawa wato masu faɗar magana suke mata lakabi da ta bawa ranar samu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu da dukkanin alkhairi, ɗimbin alkhairi da ke cikin wannan rana. Akasinsa kuma Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu da zuri'anmu da dukkanin musulmi baki ɗaya inda suke a faɗin duniya. Allah ka saita harsunan mu wajen ganin mun faɗi abin da zai amfanar da mu da ku a cikin wannan shiri don albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala kuma da ya sake dawo da mu a wannan safiya domin ɗorawa a wannan shiri mai albarka, shiri ɗaya tilo da kan yi zabari da zamiya wajen ganin ya fito muku da al'amura da suka shafi auratayya, waɗanda mukan wato fito muku da su a wannan teburi domin a ɗauki na ɗauka, a ajiye na ajiyewa, don a gudu tare a tsira tare. Sunana Hamisu Musa Sidi, nake farin cikin kasancewa da ku tare da abokiyar aiki Asma'un Kano, Asma'un Kaduna, Asma'un Jigawa, Asma'un Makka da Madina, Asma'u Ƙwarangwas, har da cikin Kuratando.
To, PRO Kano ya ce shi ne gaskiya cikin Kuratandan nan dai sai a hankali.
Haka ya ce?
Haka ya ce. Jiya ya je ina cewa cikin Kuratando. Shi in ba batu na aljanu ba.
Ta yi tura tandan ai Hausa ce ai.
Na ce da kai ka san Kuratandan ma? Kamar ka san abin da na ce masa kenan. Na ce kai ka san Kuratandan ba?
Shi ne ai.
Ko ina kenan.
Ko ina.
Ko ina da ko ina. Na ce kai baka taɓa buɗe aljihun wannan rigar ka ba? Ka fito da ni a ciki?
Gaskiya ne.
A to, a to. To, masu sauraro, barkanmu da safiyar wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu ranar sa'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da ranar ya kuma tabbatar mana da alkhairi a rayuwarmu da duniya baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Kamar yadda aka sani a daidai wannan lokaci, sunana Asma'u Kano kamar yadda aka faɗa, kuma Universal. Zan yi amfani da wannan dama kamar yadda na saba in gaida manya-manyan ƙasa, manya-manyan masu wato madafin iko, masu mulkinmu, tun da kan shugabanninmu, malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, na tsangaya da na makarantar islamiyu da na makarantun addini da zamani duka.
Haka.
Muna gaishe su da manyan sarakunan mu, su ma Allah ya kara musu lafiya.
Amin ya Allah.
Da kuma wato su kansu manya-manyan jami'an tsaro da ke tiritiri da mu dan ganin an zauna lafiya, su ma kowane ɓangare mu ne musu fatan alkhairi, Allah su ma ya saka musu da alkhairi. Da su kansu manya-manyan likitoci da ke wannan ƙasa da wannan gari na jihar Kano, su ma da ke tiritiri da mu wajen ba mu kulawa ta hanyar abin da ya shafi lafiya wajen magani, su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sai masu gayya,
Masu aiki, masu gayya.
manyan alkalai masu shari'a kenan.
Kwarai ko, ai na san
Waɗanda duk abin da aka yi kuma aka je aka dawo, su za a je a durfana.
Gaskiya.
A ga ta ya za a samu mafita, ya za a samu maslaha. To su ma mu ne musu fatan alkhairi.
Ba sabo.
Da baristocin mu, ga ɗaya daga ciki a zaune ma wanda ya zo zai ba da gudunmawar.
Gaskiya ne, yau ranar
dukkanin su gaskiya ne, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Muna godiya sosai. Manya-manyan 'yan kasuwa da ke tiritiri, su ma Allah ya saka da alheri.
Amin ya.
Iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu, abokanmu, mazajenmu, maza, mata, yara, 'yan mata, matasa, zaurawa, duka kowa da kowa muna gaishe su. To ka san fa ba zai kamata in dinka tuya ina manta da albasa ba.
Na'am.
Manya-manyan gunduma-gunduma.
To.
Na baka gari. Na baka gari in har ka gaya min waɗanda nake so da faɗa. Ga wani tagomashi, ka dai ka tagomashin na miƙo maka shi.
To ni dai wannan abin yau na ban miki.
To 'yan jarida.
To
Ai dole in gaishe mu.
Gida kenan.
Yauwa gida, ai kaga ka in yi tuya na ce.
Gaskiya ne.
In manta da albasa.
Haka ne wallahi.
To manya-manyan 'yan jarida da ke faɗin ƙasa ma da duniya baki ɗaya kuma ina gaishe ku, ina muku fatan alkhairi. Domin su ne su ma iyayen tafiya.
A sosai ma.
Ta.
Sosai ma.
Har yanzu muna cikin labarin bazawari mai riƙon gaskiya da amana, wanda jiya na tabbatar A dandalinmu na sada zumunta jiya ƙasar ana ta ce kuce.
Haka.
Kuma ya fito ya maganti, ya yi bayani.
Na'am.
Mu ne masa fatan alkhairi kuma muna masa kyakkyawan zato, Allah ya kawo babban rabo.
Amin.
Yau bisa al'ada rana ce da muke tattaunawa kamar yadda an yi shiri, mukan gayyato masana waɗanda za su zo su kalli labarin domin su masu fito da manya-manyan darasi A ɓangaren shari'a, musamman ma shi da yake labarinsa kacokan yake alaƙa da shari'a sosai.
ta ɓangaren shari'a. Gaskiya ba.
Shi sa muka gayyato babban baristan namu domin ya shigo ya gabatar. Ina kasan dan masani kai ne wakilansu. Kuma na ga gida ya fara haɗuwa, ka taɓa alli da wancan ɗaya ɓangarorin?
Eh, wancan alli shi ma ya ce insha Allah yana nan tafe, musamman dai wato idan akwai wanda suke tare da shi.
Na'am.
Shi ma ɗin yana da wani uzuri, amma idan wancan zai riƙe masa uzurin, insha Allah zai yi ƙoƙari ya ga ya zo, amma ya samu kansa cikin abu, amma dai ya yi bani assurance insha Allah in dai wancan din ya riƙe zai zo insha Allah.
haka, To Allah ya sa mu dace. Ka san yau dai sai a hankali dai, dora dai mu je.
To muna farin cikin gabatar da barista Rabi'u Musa Sidi, wanda ake kira da Rabi Sidi, barista Rabi Sidi, a cikin wannan shiri na wato kaddara ko ganganci, wanda yau za mu yi fashin baki ko kuma mu ce nazari akan abin da ya shafi shari'a. Masu aro suka yi.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa Hamisu Musa Sidi ya gabatar, sunana barista Rabiu Sidi. Kuma farko dai ina godiya da wani dama da aka bamu domin mu dan tattauna akan dan abin da Allah ya fahimtar da mu dangane da wannan labari na shi bazawari mai gaskiya da riƙon amana, kamar yadda aka kira shi da wannan suna, aka sa masa suna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ka san an ce fahimta fuska.
Haka.
Kowa da irin baiwar da Allah ya masa.
Haka ne.
Na wajen kallon labari da kuma iya abin da ya gwargwadon abin da Allah ya bashi ikon fahimta a ciki.
Haka.
Da a cikin ɗan ƙaramin ɗan fahimta ta da na yi a cikin wannan labari nasa, na fahimci cewa ya yi aure kashi-kashi har huɗu. A aurensa na farko da na biyu ya zauna lafiya da matarsa, kuma wato musamman ma dai uwar gidansa wata ya fara aure da farko sun zauna lafiya, ta ne masa biyayya, shi ma ya mata, yana zama yana ƙoƙarin kula da ita da dukkanin ɗawainiya da nauyi da Allah ya ɗora masa. Har ta kai ga lokacin da aka zo aka yi aure ba kuɗi, da ƙarshe da karma-karma dai aka yi, Allah ya sa musu albarka. Bayan shekara 2 daga baya Allah ya bashi ikon gina gidansa, daga baya kuma ya ƙaro mata ta biyu, wacce ita ma yayi sa'a aka ci gaba da zama lafiya da ƙaunar juna da biyayya da sauransu, wanda kuma haka ake so dukkanin wanda ya aure ya riƙe iyalinsa tsakaninsa da Allah, tiritiri, ɗawainiya, lafiyarsu, abincinsu da dukkanin abin da Allah ya ɗora masa gwargwadon ikonsa. Har ta kai ga lokacin da ta kamu da rashin lafiya, abubuwa suka yi ta yana ta ƙoƙarin ɗawainiyar magani, iyayenta suka zo suka matsa cewa sai ta bar nan saboda su yi mata magani, wanda ƙarshe suka kai ta gida, wanda kuma abin da suke ta tsoro cewa rashin lafiyar ta faru ne a dalilin wannan gida, kuma suna ganin cewa babu mamaki kar ta je ta mutu ko wani abu makamancin haka. Wannan ya suka ɗauke ta suka ta kuma insistin lalle sai ya canza masa gida. To shi Allah ba a yi masa wayo, duk abin da ya shirya zai faru sai ya faru. So Ubangiji ya nuna musu cewa wannan farashin lafiyar tana iya faruwa akan kowa kuma ko ina, haka kuma mutuwa tana iya samun kowa a ko ina, kamar yadda Allah yake cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, duk inda kuke mutuwa za ta same ku ko a ina kuke. Su ƙalubale ne ga iyaye da Allah su dinga ƙoƙarin barin ƴaƴansu suna zama na aure, domin da mace ta mutu a gidan iyayenta gara ta mutu a ɗakin mijinta. So daga baya kuma Ya zo ya sake auren mace ta uku, ita ce Hajiya mai kayan aiki. Daga baya bayan ta sami kayan aure, ta samu gado, ta ci gaba da yin abubuwa a gida, suna ɗan samun ɗan matsaloli here and there. Kasancewa bisa al'ada mafi yawanci idan mace ta samu kuɗi, in ta ji ta da kayan aiki, takan ji wani irin izza, takan ji wani irin ƙarfi wanda ba kowace mace bace take iya zama ta sarrafu da kuma yi biyayya kamar yadda ya kamata a gidan aure. Dukka ba wai ina generalizing ba ne, mata da yawa akwai mutanen kirki, muna godiya gare ku, but amma akwai waɗanda suke a cikinsu sai dai kai musu uzuri. So wannan ta sa ya dinga samun ɗan matsaloli here and there, aka kuma ci gaba da tafiya yana ta daurewa har kuma suka kasance dai taron. To da yake shi aure is not bed of roses, dukkanin su sai an dan sami dan misunderstanding, a amending here and there, a kuma fahimci juna a ɗora. Amma aure na huɗu shine waki ne ke ɗauke da cakwakiya da kacaniya da kuma abubuwa. In ka dubi akwai Allah ya kaddara masa zai yi aure auren nan ko ba zai kauce mata, ya kuma yi su. Sannan akwai auren nan na huɗu, shine wanda yake cike da ƙalubale, wanda abubuwa sun faru da yawa a cikinsa, wanda a ciki wato ya kamata a ce mu ɗauki wasu abubuwa a cikinsa kamar darussukan kamar haka. Na farko dai, ya kamata dukkanin wanda zai yi neman aure ko kuma yake neman aure ya zama na cewa akwai kyakkyawar niyya, a kyautata niyya ta neman aure. Ka saka a zuciyarka cewa tsakaninka da Allah kake neman aurenta, ba ka da niyyar yin wani abu ko yaya wanda zai ɓata tafiyar. Duk ya zama da cewa duk abin da kake yi ka yi tsakaninka da Allah, kar ka yarda ko saboda wani dalili ko saboda wato ko dogon relationship da kuke yi, ko dan na kai kuɗi, ko dan na kai kuɗin aure ko wani abu, ka ce za ka fara yin wasu wasanni wanda za su bayu zuwa yin wani abu wanda da ƙarshe a zuwa yi da an sani. To idan Ka karu ɗani.
Ya ka ruɗani.
Wanda shi sa to lokacin da ake neman aure a zamanin da zaka ga abin da daɗi. Idan mutum izo zance sai an kusan haɗo ta da 'yan rakiya wadda za ta tsaya ta zauna tana ɗan wasanta, amma dai duk rashin kunyar ka zai wahala kai wani abu a wannan yanayi.
A wajen yarinya ga tazara.
Ga tazara, duk da cewa shi ma ya faɗi cewa akwai tazara, yana zuwa kuma yakan je ƙarfe 8 ko 9, 10, 10 da ɗan wani abu ya tafi. Duk da aka dare ne, kuma duk lokacin da aka ce akwai mace da miji da namiji a waje, to na hudun na uku su fashe dan ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba idu baina anfasir rijali wan nisa'i, ku dinga ba da tazara mai nisa tsakanin numfashin mace da namiji, because danjar da take tsakanin wannan tafi abin da yake tsakanin wuta da gas, komai mai iya faruwa ne. To ana zama zance su kadai a cikin wani yanayi wanda ba wanda yake gurin har tsawon awanni. To Allah dai ya ƙara tsarewa, Allah ya kiyaye, ko mu kyautata niyyar mu ya zama na cewa dukkanin abin da muke sa Allah yawa, ko da an tsinci kai a wannan yanayin, mu kyautata niyyar mu.
Ko da an tsinci kai a a kula ba?
Haka su ma mata muna kira gare su da Allah, da abin da za su yi su riƙe Allah, su kyautata niyyar su, kada su cutar da wani. Domin in ka kalli labarin akwai abubuwa da yawa da shi maybe akwai abin da aka ɓoye masa, shi ma kuma akwai wani abu da in ya zo i karanta maka abubuwan, duk mai hankali in ka ya saurari labarinsa zai ji kamar yana da ayar tambaya. Domin za ka ji an ce to me ya jawo magana in ba a hakan ba. Sun zai da haka ta zo ta faffaɗi maganganu da dama, ta ce ai a wannan lokacin ya yi kuma wani babban ganganci da kuskure. A lokacin da ya aure ta, aka satin su guda da yin aure ta haihu. Magana ta Allah, ya yi babban gangaci, ya yi kuskure a wannan lokacin da ice zai rufa mata asiri, ya kai ta wani guri ko asibiti ko wani abu, babu inda ya kamata ya kai ta a wannan gabar Illa gidan iyayenta.
A wannan Wato tiritirin da ya ta yi.
Wannan ƙoƙari da yana ta ƙoƙarin kyautata rufa mata asiri i kaza
saboda nashi kai ya tonu, ai yayi ƙoƙarin rufa mata ne saboda ya rufa nashi.
To wani asirin nasa zai rufa? Ai wani abu aka yi wanda babu mamaki zaka kalle shi a matsayin nashi gaban ɗauka ba
ba ta fidda ɓarawo, gaskiya ne.
Saboda haka sai yake ganin kamar yadda take faɗa bayan an kawo kuɗi, take faɗa cewa ya yi amfani da wannan damar wani abu ya shiga tsakaninsu. So saboda haka sai take ganin cewa ita kwa ba ta samu, bari ta lankaya masa wani abu. Shi kuma sai yake ganin yau wata jingaya masa, shi kuma sai yake tunanin bari in rufawa mata asiri, in rufa kanta asiri dan abubuwa su zo da sauƙi abin nan, wanda kuma kuskure ne babba, tunda ya ce har ya kira wani masanin shari'a abokin sa
Ni ma abin da zan ce kenan, shi ma
wanda ya kamata a wannan lokacin.
bai same shi ba
A'a, daga baya ai sun yi magana da wani lauya, shi ma dan uwansa ya gaya masa abin da ka faɗa ɗin nan cewa yayi kuskure
yayi kuskure. Ai duk wanda ya ji labarin zai ce in baka da alaka da ita ko ta kusa ko ta nesa, ba wani dalilin da zai sa ka ce a bari rufa mata asiri.
A riƙa wannan tiritirin.
Domin magana ta Allah, gaskiyar mafita kake nema. Duk wanda za ka rufa asiri a duniya bai wuce mutuncinka ba.
Gaskiya ne.
Shari'ar musulunci a wannan lokacin cewa ta yi duk mutumin da iga matarsa da ciki yake tunanin ba nasa bane, ko ɗa yake da tabbashin ba nasa bane, maza maza ya kai ƙara kotu.
To dan masani, maza maza mu je sashen talla.
Gaskiya ne.
Saboda mu samu ko na ga welfa Badar na ga ya tsaya a kanmu.
Gaskiya ne.
To barkanmu da dawa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci na musamman, inda muke tare da manya-manyan baristocinmu, wanda kafin mu tafi muka ƙara karɓar bakuncin barista Lawan. Lawan ya shigo. Barista, mu ne maka barka da shigowa.
Barkan mu ne.
Da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Barista, a jinjina, barista fa yayi ƙoƙari.
Gaskiya ya Sosai kuwa, gaskiya.
Wallahi. Ya ce Da ya ce da abin da yake ba zai da ya ce Saboda abin da zai amfana al'umma, abin da Allah sa amfana.
Gaskiya ne ya bari ba, alhamdulillah. To ai haka muke so. To gudunmuwa kenan. Gudunmuwa kenan, baka da shi sa a ƙarshe su ne a ƙarshe masu shari'a.
Gaskiya ne.
Ai su ne kankat.
Wallahi.
To Allah ya sa mu dace. A Barista Sidi, muna ta kana ka gangaro kana bayani.
Ya ce idan mutum ya abin nan ka je kotu.
Na rufe kai.
Addinin Musulunci, abin da ake faɗa shine daga lokacin da mutum ya ga matarsa tana da ciki wanda yake tabbatar da cewa ba nasa ba ne, ko ya ga ta haihu yana da awar wannan ɗan ba nasa ba ne, to addinin Musulunci ya ba shi dama maza maza ya tafi kotu domin ya ƙoƙarin kore nasabar wannan ɗa gare shi. Ana kiran abin li'ani. Akan duba kamar yadda misali ya zo a cikin littattafan Musulunci da dama, wasu sun ce kwana 30 aka baka, wasu ma suka ce kwana ɗaya, kai maza ka tafi kotu ka shigar da ƙara kana neman kotu ta kore nasabarka da wannan ɗa.
Kare shige ma.
Eh, kan ma a danganta ka da shi. To a nan akwai wata shari'a da ta faru tsakanin wani mutum ana ce masa Adamu Kasim Mahmud, Abubakar Kasim Mahmud, da kuma wata Adama Tsoho Shanono. An yi wannan shari'a a 2004, inda sun yi aure da mijinta. Bayan an ɗaura aure ta tare wata 8 sai ta haihu. Sai ce shi ba ɗansa ba ne.
Subhanallah.
Sai ta tafi ta kai ƙara kotu, ta ce tana so a danganta shi da cewa ɗan nan nasa ne. Sai kotu ta binkita, sai ta tabbatar da cewa eh, wannan ɗanka ne. Bai gamsu da wannan ba, ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba. Kotu ta gaba ta ce eh, wannan based on abubuwa da analysis da kuma bincike da Musulunci ya bayar, wannan ɗa naka ne. Har ma ta ce kai a ninka ma bulala 80, an yi mata gazafi.
Subhanallah.
Daga nan bai gamsu ba, isa tafi babbar kotun shari'ar Musulunci da Kano, inda a wannan malamai suka baje ilimi, suka faɗi wani lokaci ne ma ya kamata a ce mace mafi ƙarancin lokacin da za ta iya haihuwa daga lokacin da aka ɗaura aure, sannan menene mafi ƙarancin, menene kuma mafi tsawon. Sannan suka ce kuma daidai wata nawa ma ya kamata a ce ciki ya bayyana a jikin mace da za a iya ganewa tana da ciki.
A gan shi.
Sannan wani lokaci ne mutum yake da damar ya je ya kore wannan cikin, wanda in ya wuce bai isa kuma ya koma ya ce ba nasa ba ne. So a ƙarshe kotu ta abubuwa da yawa a wannan shari'ar, kotu sun kafa hujja, a manya-manyan alƙalan sun kafa hujjoji da littattafan Musulunci da yawa. Akwai wani littafi ana ce masa Fiqhu ala Mazahibul Arba, mujalladi na 4, shafi na 403, inda malamin yake cewa kasance mu Malikiya muke yi a nan Afirka da ƙasar nan da sauransu, cewa mafi karanci minimum period of gestation shine 6 months, maximum kuma shine 5 years. Shine malamin yake cewa suma inna malikin kalu aƙalla mudda hamlin, muddatu hamlin shine sittata ashhurin. Mafi ƙarancin lokacin da mace za ta iya haihuwa daga lokacin da aka ɗaura aure da aka tare shine wata 6. Ya ce sai suka ce wa aka sarha 5 sinina, mafi tsawon lokacin da za a ce ciki ma ya kwanta shine shekara 5. Shi sa za ki ga cewa saboda Musulunci baya son a haifi ɗan zina, ana ta kare nasaba, ana ta kare nasaba. Yanzu idan bazawara suka ta yi aure, mace ta yi aure ta rabu da mijinta ko ya mutu, in ba ta sake wani auren ba, cikin tsakanin shekara 5 aka ganta da ciki na wancan tsohon mijin ne.
Dan zai iya kwanciya.
Zai iya kwanciya a Musulunci. Saboda haka ita kuma in ka duba tana faɗar cewa ai bayan an kawo kuɗi na aure a lokacin, kamar yadda take faɗa, yi amfani da wannan damar har wani abu ya shiga tsakaninsu, shi take ƙoƙarin lankaya masa wannan abu. Bata san cewa kuma shi a Musulunci abu Allah ya riga ya bayyana komai.
Komai, lokuta da komai.
Saboda haka idan har wannan lokacin bai kai wata 6 ba, babu yadda dalilin da za a ce nasa ne.
A ƙaƙaba masa.
Ba zai yiwu ba. Domin ita da kanta da ƙarshe ta faɗi cewa da kawo kuɗin da tarewar wata 4 ne. Su kaga inda ya je salin alin zai kuɓutar da kansa daga wannan abu. Kuma wannan misali abin da malaman nan suka yi faɗa a wannan kes ɗin ya yi daidai da wani hadisi na Ali bin Abi Talib, inda yake cewa mafi ƙarancin lokacin da mace za ta iya haihuwa bayan aure da tariya shine kwana wata 6. Kuma shine har ya kafa hujja da cewa, kuma yake cewa ana yin tsakanin ciki da rainon ciki da yayewar shekara 2 ne. Ko ba yake cewa amin kwana 30, wata 30 amin, ba wai kwana 30 ba, shekara yana cikin shi ne yake cewa kamar yadda Allah yake cewa fisalu fi amain ɗin, ana yaye da shekara 2 ga wanda suke so su cika. So idan ka duba ya ce wata 30 ɗin nan in ka cire shekara 2 wata 24 zai baka saura wata 6. To wata 6 nan shine minimum period of gestation. So kuma shi kansa misali damar da iske da ita ta yaje ya kora cikin nan, misali sai ya zauna ina ta ɓata lokaci, yana ƙoƙarin rufa mata asiri, ko yana tsoro ne, yana da maybe yana da skeleton in his cupboard, yana ƙoƙarin cewa ko dai saboda wannan abun ko wani abu kaza ko wani abu kaza, har fa za a je wani guri da shi ice ma ai ɗana ne, kuma yadda yake gabatar da ita a wasu gurare.
Wanda ya fara zuwa wannan abin da ya fara zuwa wurin ƴan uwansa.
kuskure ne, kamata a ce Tuntuni ma yayi ƙara, yayi ƙoƙarin kore wannan nasabar ɗa da gare shi. Ana duba tsawon lokacin da suka tare da lokacin da ta haihu, mai musulunci ice shikenan.
Barisa, a wannan gabar akwai bayanai daga masu sauraro da suke ta tambaya. Akwai matsayin aure a da malamai suna bayanin cewa haramtacce ne, ba daidai ba ne. To me matsayin aure da ciki a wannan sigar da ya faru a mahanga ta shari'a?
Ta shari'a ba?
A misali yanzu mutum ne sai ya yi aure, ka zo kai baka sani ba, da kyakkyawan niyya ka zo ka auri mace, wai kuma misali tana da ciki kai baka sani ba. Auren ka yana nan, daga lokacin da ka gane cewa tana da ciki shikenan babu aure.
Za ka iya karata?
Sosai kuwa. Ai yaudarar ka aka yi kuma ta ɓoye maka wani. Idan ka duba labarinsa gaba ɗaya, ai ta nuna cewa dama can matan nan tana da wasu damuwoyi, tana da wasu ɗabi'u, tana da wasu ɗabi'u wanda suke nunawa.
A wannan gabar ai malikiya ce ta ma auren ɓatacce ne.
Gaba ɗayansa ɓaran ma ɓatacce ne. Saboda babu yadda za ka yi, you cannot put something on nothing and expect it to stay. Ba zai yiwu ba. Kamar ka ɗora wani abu ne da abin da ba komai kuma ka ce kana so ya tafi.
Ba zai tafi ba.
So in ka kalla magana ta Allah, kullum ina jan hankalin mutane, duk sanda za ka yi aure ka dubuwa za ka aura, ka yi bincike akan halayyarta da nasabarta da kuma wato ainihin halayyar iyayenta da sauransu, ka gane wace ce ita. Idan bazawara za ka aura, kana da dama ka yi bincike ma me ma ya kashe aurenta da wancan. Domin a ƙarshe a labarinsa yana cewa ma ai ya samu labari daga baya ta taɓa irin wannan ma an zubar, daga baya kuma aka yi wannan. Su kuma waɗannan bokaye ƙalubale gare su, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ya mace za ta zo ta gaya maka cewa tana da ciki kuma za ta yi aure, kai encouraging ɗinta har ka ce mata kana da wani abu da za ka yi, wai ka kwantar da ciki, Ka kwantar da ciki har zuwa wani lokaci, ka ɗora wa mutumin da ba ɗansa ba ne, ba abin nan nasabarsa ba ce, ka sa shi ya ci gaba da ɗawainiya da shi bai sani ba.
da shi. Wato sai lokacin da wannan deadline ɗin ya cika da suke so a sake shi, shikenan mai gida ya samu.
sai sun ga dama lokacin da yawa sai kuma sai su ɗaga Shi sa za ka ga
To amma yaron ba za a gan shi ba ɗan kwaikwai.
To ai a lokacin ba za ka yi zargin komai ba, domin lokacin da kuka zauna da ita kana tunanin cewa tsawon ya isa a ce ta haihu, kuma ga komai ba. Shine zaka ga mutum kai din nagari, ita ma kana kyautata mata zaton ta gari ce, amma sai ku haifi ɗa guda ɗaya zo idame ku, idamu al'umma.
Nufi na barista shi ɗan da yayi wannan zaman ba za a gane ba misali an haife shi ko da ke wannan ɓangaren likitoci.
Domin ga ta Wannan wani abu ne daban wanda
Ai ba na samu baka manta ba, a cikin manyan alƙalanmu na Court of Appeal a shekarar da ta gabata Sorry, 2021.
Yes.
Babban alkali ba yana da mata da 'ya'ya biyar, duk 'ya'yan nan babu ɗaya nasa.
Inna lillahi wa
Mai shari'a, babban alkali a Court of Appeal. Haka wannan labarin ya rikita NBA, kuma sakamakon wani abu ta je fa a America, aka ɗauko DNA, sai aka ga gaba ɗaya DNA ɗin wayannan yaran babu ɗaya da ya haɗa da nasa. Babban alkali irin wannan ya fi shekara bai da lafiya.
Ka duba tashin
Gaskiya dole ne mai shari'a.
Dole sai an kula.
Wato mata ƙarshe.
An kula. Mata a ji tsoron Allah, mata a ji tsoron Allah.
Gaskiya suna Barista, bari mu je.
A ji tsoron Allah.
Asma'u, ya kamata a tafi wajen barista Lawan Usman.
Eh, bari mu je gurin barista mu ji me zai ce, tunda na ga lokacin.
Eh, yana lokaci yana miƙawa. Ya ka kalli wannan labari?
Na'am.
Ko da kila wani abin da shi ya duba, kai kuma abin da naka ka duba. Kuma kun yi daidai, shikenan.
Ai yayana ya gama faɗa komai, sai ɗan ƙari kawai da zan yi, sai kuma jan hankali. Kama abu ne sananne a musulunci, duk musulmi ya san wannan, ba laifi ba ne namiji ya kula da dukiyar matarsa. Amma tun a lokacin bazawari mai gaskiya da riƙon amana, kamar da labarin sai nuna, in ji ajiya mama.
Yana jin daɗin title ɗin nan. Ya ji daɗin title ɗin nan sosai, shi ma ya faɗa. Akwai abin alfahari ne.
Na'am. To, wannan ɗauniya da ya dinga yi, ya kuskure da ya tambayi malamai ya Annabi sallama ya yi ɗawainiya da dukiyar Nana Khadija.
Haka.
Ai lissafi ake a biya ka wahalarka.
Gaskiya ne.
Shine wani raini ba zai shigo ba, kuma kai ba za ka sha'awar dukiyar ta, hakkin ka za ta baka. Amma ka ɗauka wai responsibility ɗinka ne za ka yi kyauta, ai baka fa Annabi sallallahu alaihi imani ba, baka fi shi tausayi ba, baka fi shi sanin darajar mata ba. Amma sai da aka bashi hakkinsa, kuma yawan kuma wannan daɗin abu ma ta ji ne har ta ce ya zama mijinta.
Haka ne.
Ta turo kawunta cewa za ta aure shi.
Amini.
Ta saboda haka wannan gaba ta farko kenan da nake so in yi wa mazaje gyara, wanda suke kula da dukiyar matansu. Kai, ba ma magana dukiyar matarka ba, ko maraya ne, Allah ya yi ko kana da kuɗi a baka, sai dai in kai ne kai sadaka. Ko dukiyar maraya take hannun kake juyawa a baka, amma in kai ne kaga dama kai sadaka kuma shikenan. Yawwa, sai
Kila wannan farashin da ya sauko na 100,000 ya sawo 150,000 ɗin nan. Kila wannan ba zuwa suka yi yarjejeniya ba, yarjejeniya aka yi.
Ba yarjejeniya ba yarjejeniya ba ce kawai.
Maybe a ransa ya sa a wannan wahalar da na yi, ai ya kamata Ɗari kaza.
To, ta a bashi kaza.
Sai ya ga 150.
To, tun kan
To da ƙarshe kuma ya sake saukowa, sai jininsa ya hau.
Rela ake.
Sai ji ba daɗi a ransa.
Shi ma rayuwa ta
Abubuwa yau Albasa an karɓi albasa, babu jari bai dawo ba.
Ta yi zafi. Sai abu na gaba wanda na kula da shi sosai a labarin nasa shine inda barisa ya gama shimfiɗa yanzu, cewar abin da yake damun Hausawa, kuma ina magana ce generally, mu Hausawa mu aka bari a baya a wannan matsala.
Haka.
A ta abokanan zama na Najeriya da yawa daga ciki ba sa cikin wannan matsala kamar mu Hausawa. Kuma mu muke da Qur'ani fa da ya ce mana fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun.
Gaskiya ne.
Amma wai Bahaushe kullum ba zai yi abu ba sai ya shiga matsala zake neman mafita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanda ba haka rayuwar nan take ba. Annabi sallallahu alaihi shi Allah ya turo.
Wannan gabar, a ƙasashen da suka waye, yadda kake da likita ko family doctor, haka kowane mutum yake da lawyersa ko kuma family lawyer.
Na'am. Of course.
Wanda idan wata abu abin da ya shafi shari'a ya taso, maza maza a kira kaza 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 kaza, ga shawara, ga mafita, da da yawa matsaloli
Take. Yadda ka san za a attacking ɗinka kai maza ka kira 'yan sanda, to haka ake aje lawyer daga matsala ta same ka. Bare yanzu mu tabarakallah masha Allah, ko bai da lawyer da zai biya, in yau ko nan gidan Freedom Radio ko Dala FM ya zo ya faɗi cewar ga wata matsalarsa, so nawa kuna buga mana waya ku ce ga wani mutum yanzu ko ba shawara, in ta kama ma mu je mu je. Amma wai Hausawa ba sa son su tambayi abu kafin su shiga matsala. Yanzu ya za a yi wannan abun kai da gaganinsa kuma ya hada da addininka, ko baka san menene ba, ka ɗauka za ka rufe asiri. Wa ya gaya maka ana rufe asiri a irin wannan matsala? Bari ka ji, kamar yadda ya zo a cikin Bulugul Maram, sharhun Subul Salam, wanda babban malami Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta.
Na'am. Allahu akbar.
Sahabin Annabi sallallahu alaihi ne ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi ya ce mutum ya ga matarsa tana abu kaza, tana badala, in ya ko ba shi da shaida, in ya gaya maka ba shi da shaida, za ka yi masa hukunci, in ya riƙe kuma zuciya za ta fashe.
Gaskiya ne.
Annabi ce haka ne. To wannan dalili ne fa, wannan kes din ne yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da Aya ta 6 ta cikin suratul Nur ya sauka da ayar li'ani wadda warisa ke faɗa cewar lalle lalle idan in haka ta faru to a zo a yi li'ani. Ka zo ka samu alƙali ka gaya masa ga abin da ka gani. Saboda me? Mata Allah ya gargaɗe su a wata surar cewar lalle lalle su kiyaye kar su sake su ɗauki wani abu a cikin su su kai gidan wani saboda wani ya raina. Saboda wannan abun ba ƙaramin laifi ba ne a gurin Allah subhanahu wataala, ba zai ɗauke shi da wasa ba. Shi ya gargaɗe ku mata, ku ji tsoron Allah, kar ku ɗauki cikin wani ku kai shi gidan wani. Saboda me? Rayuwa ce ake magana ta nasaba. Allah yana kare wannan institution din ba da wasa ba. Amma mata sun ɗauki abin kamar ba komai ba. Su in dai asirin wannan duniya zai rufu, to lahira ai ba wanda ya je ya gano.
Ƙwarai kuwa, wasu ma cewa suke da kunyar duniya wai gara ta can.
Wa iyazu billahi.
Ya billah.
To saboda haka kullum abin da muke ce da mutanen Kano shine legal advisors, ga Legal Aid Council, ga wa'annan gidajen jaridu suna, in ka zo za a baka shawaran nan, ko da aikin nan ba za a iya maka ba saboda kasancewar ayyukan namu, za a gaya maka ya za ka yi wannan kaza kaza za ka yi, shine matsayin shari'a.
Ni ma kyauta za a ba.
Alaihi musu a ta magana da ake yi ta wai namiji ya samu ɗa, a ta shari'ar Allah da ta bature a nan gurin ta haɗu.
Now.
Wannan auren shine yake ba da ɗa, ba wai jima'i ba ne. Abin da mutane ba su fahimta ba kenan. Ba jima'i ba ne yake baka ɗa kai namiji, aure ne yake baka ɗa. Allah sallallahu alaihi ya faɗa alwaladu lil firash, ba jima'i ba.
Firash.
Imam Malik fa cewa idan aka ɗaura aure mace da namiji aka saki labule ba a riƙa ƙofa ba, idan wani mutum ya yadda ya ce wani abu bai faru ba, Imam Malik ya ce fasiki ne, babu ruwanka in da saki labule shikenan.
Gaskiya ne.
Bari Salolo a tattare labarinsa shi kansa ya faɗa, ya ce yana da wato abubuwa guda uku a wannan ɓangare na biyun nan na ƙarshe da ake tattaunawa.
Na'am. Na'am.
Akwai kaita gida, kaita gurin haihuwa da yi.
Na'am.
Akwai dawo da ita gida bayan ta haihu, kaji biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai ko ci gaba da zuwa, wato wani zama da suka yi na tsawon wata 4 ɗin nan bayan wannan abin ya faru.
Na'am. Na'am.
Me ya ka kalli waɗannan abubuwan guda uku a taƙaice cikin sakan 10?
Wannan abu ɗaya guda uku su suke nuna a rashin saninsa game da matsalar gaba ɗayanta. Saboda in ya san mecece matsalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kare nasaba, ba zai ma shiga wannan al'amari ba. Ai daga ina ta ce wayo ciki na, ai this mata sai ya kira su a kawo ki last week, sati da ya wuce, wayo cin kira ki haihu, dan Allah kai nin haihu. Ai duk matan da suke kuma kota da matansa kowa sai ya zo.
Kuma ya je wani waje
Kuma tun a nan ba wanda zai kyautata mata, ba wanda zai
unguwar zoma suka ce ya
Ba
zarge shi.
je
wanda ya zarge shi.
Tunda kwana satin su ɗaya.
ya ce je nemo mata madara, je nemo mata abubuwa, ya rasa to shi kuɗin ma da zai kashe
To
Na gaya maka wato akwai wani
ba ɗansa ba, ya
yana ganin asara ce.
abu
asara ce.
A dole ji ciwo pen ne ai.
sosai sosai
Ai da abin da ba naka ba ne ba ka iya kai kuwa ba taimako aka zo nema a gurin ka ba.
ba za ka yi sosai sosai
Asma'u, lokaci fa ya ci mana.
A ƙarshe mala musu akwai abu da nake so in faɗa. A wani masallacin juma'a, babban masallacin juma'a nan Kano, babban malami, ko ba malami ba daga cikin matasan malamai ba, amma malamin nan kuma na san da yawa daga cikin mu ma mu san wannan matsalar ba, ba su san cewa idan an je kotu da me ake hukunci a shari'ar musulunci ba.
Na.
Malamin nan bai san cewa duk abin da malikiya ta faɗa da shi za a yi amfani a kotunan mu ba. In ba malikiya ce ta faɗa abu ba, duk hadisin da ka kawo komai ingancinsa, ko a Bukhari ko a Muslim, ba wanda zai kalle shi sai in malaman malikiya sun yi sharhi akan wannan hadisi sun faɗi fahimtar su, ita ce za a yi aiki da ita.
sosai sosai.
Wannan shine ƙarshen abin da nake so in rufe da shi.
Wato yadda ka san Asma'u, kamar a ƙara zama wannan zama saboda da
To, a to wataƙila muka tashi daga nan da yiwuwar ba ƙara zaman muga abin da Allah zai yi, saboda akwai abubuwan da
lokaci ya ci mana. A Barista Rabi'u Musa Sidi, Barista Lawan Lawan Usman, muna godiya, sai ki karkare mana.
gaskiya ne da abokan aiki dukkaninku muna godiya sosai da aka samu dama. Ai ba na karkarewa dai kawai ma sauraro a tara a shiri na gaba gobe kenan.
An yi an ɗau zafi kam.
A huta lafiya.